Assalamu alaikum jama'ar Annabi Muhammadu.
Sirrin wannan karan sirri ne mai ƙarfi, wato sirri ne mai ƙarfi masha Allahu.
Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ga wani sirri mai ɗumi da shafshaf, zan yi sauri in bada shi saboda ina ɗan sauri ne.
Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da shi. Kuma karan kanku za ku ji mamaki.
Ine ma kowa fatan alkhairi.
Za ka ga canji a jikinka bi iznillahi ta'ala.
Ya ku jama'ar Annabi Muhammadu, duk mutumin da yake so Ubangiji Allah ya yalwata masa samunsa, duk irin tsananin da yake ciki na rashi da babu, Allah ya sa sauƙi a cikin wannan tsananin nasa.
Ku yi ƙoƙari ku gwada wannan sirrin insha Allahu za ku ji mamaki. Zai amfane ku fiye da yadda kuke tsammani zai amfane ku. Ku tsaya ku saurari wannan sirri.
Ga abin da zai yi a duk inda kake a faɗin duniya, za ka iya kanka wannan abin. Alfarma Annabi, in Allah ya yarda, Allah zai sauƙaƙa maka samayyarka. Duk irin tsananin da kake ciki, Ubangiji zai sanyo maka sauƙi a cikin rayuwarka, alfarman manzon Allah. Sannan in kai wannan aikin, idan kana da asiri a jikinka, in ya kai shekara nawa, kana gwada abin take yanke, alfarman manzon Allah, za ka ga Allah ya lalata wannan sihirin, ko kuma ya ɓata wannan bakin da aka yi ma, ko kuma ya ɓata wannan makarun da ke jikinka kusan mu. Sannan idan kai wannan abin kana yin sa ka kwanta bacci, Ubangiji zai iya nuna maka abubuwan da suka riƙe maka hanyoyin arzikinka, kuma abubuwan da suka takure rayuwanka. Za ka ga alamun Allah ya nuna maka cewa Allah ya warware maka wannan ƙullin, albarkan manzon Allah. Inda ku ake abin bai da wahala, ana ɗauko abu ne kamar dafaffe, sai a sa shi cikin kula a rufe. Abin da aka kawo dafaffe yana siraci, ma'ana yana huci, sai a sa shi a cikin kula sai a rufe.
Saurara ku ji abin da yake faɗi fa. Saurara ku ji abin da ya faɗi.
In aka sa a cikin kula aka rufe, lokacin da za a bar shi ya ɗan daɗe haka, kamar ya samu minti 5 ko 10, kana buɗe wannan kula za ka ga wasu ruwa sun taru a jikin marfin, ma'ana gumin ya bugi marfin ya koma ruwa.
Kar ka zo ka yi aiki ba mai kyau ba, ka zo ka ce wai malam ne ya ce ka yi haka. Kar ka zo ka yi aiki ba mai kyau ba ka ce wai malam ne ya ce ka yi haka. Ku tsaya ku saurara, ku ji sirri da kyau sannan ka yi aiki mai kyau, mai inganci.
Wannan ruwan su ne za ka zuba a cikin wani kofi ko wani abu ka tara.
Kar ka zo ka yi aiki wanda ba naka ba ne ka zo ka ce malam ya ce ka yi haka.
Idan ka tara, sai ko ya kaɗan same su, za su yi albarkan manzon Allah. Sai ka riƙe haka, sai ka kalmatu shahada su uku, la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka tofa a ciki kafa uku. In ka gama tofawa, sai ka daga Bismillahir rahmanir rahim, sai ka shanye wannan ruwan. Amma sai idan za ka kwanta bacci ake yi. Sauran ɗan ruwan da suka ragu sai ka ɗebo, sai ka yi haka, sai ka shafa a fuskar ka, ka shafe wuyan ka da shi da kanka. Ka ce, ya Allah, Allah kai ka san matsala ta, kai ka san abin da ke damuwa ta. Darajar kalmatu shahada, Allah ka yaye min abin da ke damuwa ta. Ba ƙaramin sirri ba ne ba cikin la ilaha illallah muhammadun rasulullahi. Wannan sirrin shi ke motsa duniya da abin da ke cikinta da sarrafin arziki gaba ɗaya a ciki. Don haka wallahi duk wanda ya wannan abin, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sassauta ma rayuwarsa. Duk wanda ya wannan abin, sai Allah ya sanya sauƙi a cikin al'amuran, sai kaga yana samun sauƙi a rayuwa. Na ba da saboda Annabi Muhammadu. Wallahi dan uwana, idan kai wannan, ko da gwamna ne kai ko sarki ko wani malami, alfarman manzon Allah sai kaga canji a rayuwarka. Ko da kana samayya, albarkan manzon Allah sai kaga Allah ya ƙara kana, Allah ya ƙara ma arzikinka gudu, albarkan manzon Allah. So wannan sirrin idan ka yi shi, ko da a ce misali ba baka tunanin amma wani abu, wallahi malam za ka ga canji a rayuwarka. Ka tafi ka je dai ka gwada. Kuma za ka iya ma 'ya'yanka ma, ko kai ma yaranka, ko kai ma kai kannanka, ko wasu naka. Ine muku fatan alkhairi dan mutuncin Annaba a gurin ku masoya manzan Allah. Wannan sako ne wanda zai amfana da duniya da masoya manzan Allah. A yi shiya ɗin shi domin al'umma ta ƙaru. A kwana ɗaya biyu bana yin posting, na je Kano a gurin bikin Malam Ibrahim Sharu kan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ga mawaƙan Annabi daban-daban da masoya manzan Allah da yawa sun ji. Mun ga ire-iren su, ga sunan su Ali Jita ne, su Tijjani Gandu, su wanda ya yi waƙan nan ta Sisa, su duk dai ga sunan, su Aliyu Haidar, su ɗin ma ba za su ƙirgu ba, da yawa duk dai ga sunan. Kuma duk mun gaggan su, wasu mun gaggaisa da su, su Uzura Sayyidi, su Maulana Albaiti, duk dai gashi nan wurin duk muna ziyara cikin sifar ladabi.
Saurara ku ji abin da yake faɗi fa. Ku saurara ku ji abin da ya faɗi. Kar ka zo ka yi aiki ba mai kyau ba, ka zo ka ce wai malam ne ya ce ka yi haka.
Mu ne muku fatan alkhairi. Wannan biki na Kamala Ibrahim Sharu kan masoyin manzan Allah, Ubangiji Allah ya baka zaman lafiya kai da mai ɗakin ka.
Kar ka zo ka yi aiki ba mai kyau ba ka ce wai malam ne ya ce ka yi haka.
Allah ya saukan muku da arziki mai yawa, mai albarka, mai amfani, darajar Annabi Muhammadu.
Ku tsaya ku saurara, ka ji sirri da kyau sannan ka yi aiki mai kyau, mai inganci.
Allah kuma ya sada ka da manzan Allah.
Kar ka zo ka yi aiki wanda ba haka ba ne ka zo ka ce malam ya ce ka yi haka.
Allah ya ƙara kusancin ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah ya nufe mu da irin haɗa irin wannan guri na ciyar da bayan Allah, kuma Allah ka nufe mu da rayuwa kyakkyawa a cikin masoya manzan Allah. Jama'a, idan ku kun ji daɗin wannan bidiyo da na yi, to ku tura ma al'umman manzan Allah domin ta amfana da abun kuma ta ƙaru. Har gobe ina ƙara faɗa muku cewa baƙi na su riƙa zuwa ran Litinin kuma su riƙa zuwa ranar Lahadi. Wannan su ne ranakun da aka fi yawan samu na a gida, kuma su ne ranakun da idan ka zo zan iya baka lokaci yin da ya kamata. Saboda duk mutumin da Allah ya ba jama'a sai ya kasance mai haƙuri, kuma sai ya kasance wanda zai kuma ci gaba da yi wa mutane laifuffuka suna masa uzuri.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ai sharing dan manzon Allah. Kuma na faɗa muku cewa ni lamba ta ƙwaya ɗaya ce, ba a kira na, ba ni kira, ba a damu na a wasu, kuma ba a mun tambaya. In na bayar da abu ka ɗauka ka yi, in baka gane ba ka bar ma Allah, wata ran in na ba da wani ka gane. Amma ka daman da wasu ba na so. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ina muku fatan alkhairi. Kuma ni ba na ciwo mutum ya kawo kuɗi in masa kuɗi, saboda ni ma neman su nake yi. Eh, ba na wannan saboda na san ba yi na ba ne ba, yin Allah ne. Allah shi kaɗai ne sai wanzar wa mutum da wannan bairo. Amma kuma ina neman Allah ya mun arzikin haka. Waɗanda ya mun nagode, amma gaskiya domin Allah ba na yin wannan aikin. In kuka ga na buga ƙwai ya koma kuɗi ko wani abu, wannan ina yi ne don wasa, don burgewa. Kuma kai baka isa in baka sirrin ba, in na baka na san zaka damfaro na ko zaka cuci wani, to ba zan yarda in baka ba. Ko nawa zaka bani ko. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Ai sharing da Annabi Muhammadu. Sannan kada wani ya ce maka shine ni, ka ɗau kuɗin ka ka bashi, baka yi video call da ni ba, baka yi apel da ni ka gani ne ba tabbas. Eh, kar ka sake da ka yarda da haka nan. Kada a kira ka ta waya a ce kawai turo kuɗi Halifan Fada ne. Ƙarya ne, za a yaudare ka. Ba ruwana, ban iya wannan cin amana ba. Kuma mutane suna ta complaining ana daddatsa bidiyoyi na, ana ɗaɗɗorawa a cikin TikTok, ana da WhatsApp da waye da abin nan da Facebook. Ba ni ba ne ba. Ni account ɗina ko ba yau ba, duk inda bidiyo na ta je a duniya, idan ka rubuta Halifan Fada Jibiya a TikTok, idan ka ga wata namba wadda take da 50 da bakwai ƙarshe, in dai ba ga mai hamsin da bakwai ƙarshe ba, farko kuma ka same ta da 090, ma'ana tara
Saurara ku ji abin da yake Saurara ku ji abin da ya faɗi. Kar ka zo kai aiki ba mai kyau ba. Ka zo ka ce wai malam ne ya ce kai haka. Kar ka zo kai aiki ba mai kyau ba ka ce wai malam ne ya ce kai haka.
tara uku tara
Ku tsaya ku saurara. Ka ji sirri da kyau sannan ka aiki mai mai inganci.
sifili tara sifili uku shida takwas takwas shidda bakwai biyar bakwai.
Kar ka zo kai aiki wanda ba haka ba ne ka zo ka ce malam ya ce kai haka. To.
In ba ga wani lamba ba, ko ina aka ce ma ni ne, ba lamba ta bace. Kuma ka kira zaka same ta kashe take. Ita kadai ce nake using ita a WhatsApp, ita kadai ce lamba ta wadda aka sani da ita a duniya. Da ka ga wata lamba sabanin wannan, ta dan yaudara ce. Idan ka bi shi a hankali za ka ga wallahi yaudarar ka zai. Allah ya bar mu da manzon Allah, masoya Annabi. Ine muku fatan alkhairi.